Kan laifukan kisan kai a can jihar Anambra. A ƙasashen ƙetare kuwa, za a ji cewa kotun ɗaukaka ƙara ta watsi da ikirarin Trump akan kariya daga gurfanarwa. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru da fatan ana cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Talata wadda ke zama 25 ga watan Rajab shekara 1445 bayan hijira ta fiye halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 6 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi. Wata gobara ta salwantar da rayuwar wani yaro dan shekara 4 mai suna Abubakar Sani, wanda aka fi sani da Musaddiq, a unguwar Yakasai, layin Inuwa Mai Mai da ke can unguwar Durumin Zungura a ƙaramar hukumar Birni. Jami'in hudda jama'ar hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Sani Yusuf Abdullahi, ne tabbatar da hakan a lokacin da yake tabbatar wa manema labarai. Ya bayyana cewa mamacin ya makale ne a cikin ɗaki, amma daga bisani aka ceto shi a sume kuma aka garzaya da shi asibiti inda aka tabbatar da mutuwar tasa. Ya kuma ƙara da tabbatar da cewa musabbabin tashin gobarar ya faru ne a sakamakon yadda yaron yake wasa da ashana a cikin ɗaki. Ya kuma ƙara da cewa gobarar ta tashi ne daga saman bene. Sabon sakataren yaɗa labarai na majalisar dokokin jihar Kano, Kamaluddin Sani Shawai, ya kama aiki a yau. Da yake tabbatar da sabon da ke gabatar da sabon babban sakataren yaɗa labaran ga 'yan jarida a kawun majalisar dokokin jihar Kano, Alhaji Bashir Idris Diso, ya zayyana irin nasarori da ya samu a aikin jarida, saboda haka zai iya tafiyar da aikin. Da yake nasa jawabin, sabon babban sakataren yaɗa labarai na majalisar dokokin jihar Kano, Kamaluddin Sani Shawai, ya jaddada aiki tare da haɗin kan kowa da kowa domin samun sakamako mai kyau. Ya kuma ba da tabbacin cewa zai tabbatar da walwala ta 'yan jarida, inda ya sha alwashin kare martabar aikin. To muku Alhaji Isa Nuhu Isa Dan Fulani ya zama sabon shugaban ƙungiyar gamayyar jam'iyyar siyasa ta Najeriya reshen jihar Kano, wato IPAC, da sauran shugabanni da za su jagoranci ƙungiyar nan da shekaru 2 masu zuwa. Zaben da ya gudana ne a shan lokutar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Sauran shugabannin da aka zaɓa sun haɗar da Ibrahim Isa Abdullahi, mataimakin shugaba, sai Nuhu Idris a matsayin sakatare, da Malam Ibrahim Muhammad a matsayin mataimakin sakatare, da Malam Ali Shattima a matsayin sakataren tsare-tsare, da kuma Malam Ado Muhammad a matsayin ma'aji, sai Malam Musa Ali Mai Gari a matsayin sakataren yaɗa labarai, da Malam Musa Ali Ungogo sakataren kuɗi, da kuma Salisu Salisu Umar a matsayin wanda zai kasance mai bada shawara kan harkokin shari'a na ƙungiyar ta IPAC. Da yake zantawa da manema labarai bayan zaɓen sa, Isa Nuhu Isa Dan Fulani ya yaba wa uwar ƙungiyar ta IPAC ta ƙasa a bisa sahihin zaɓe da ta gudanar da tabbatar da cewa kowa da kowa na bin doka da kuma tanade-tanade na ka'ida.
Matsaloli da zan iya magance ko kuma muke fuskanta yanzu, na farko dai ba zan ce babu haɗin kai ba, akwai haɗin. Na biyu, wasu akwai rashin fahimtar ita kanta haɗuwar mu da muke. So zan yi ƙoƙari wayarwa da wasu kai, kamar yadda na ga wani ɗan uwana ya tada bore da sun bi tsari, ina ganin watakila ba zai wannan ƙorafin. Wannan abun ba wani abu bane, wato faɗakar da juna ne yadda dimokuraɗiyyar take kuma yadda za a zauna lafiya da ci gaba.
Shi ma dai da yake lokaci jim kaɗan bayan jagorantar zaɓen, shugaban ƙungiyar ta IPAC na ƙasa, Yusuf Dantalle, ya buƙaci sabbin shugabannin da su tunkari samar da ci gaban ƙasa da ake buƙata ga kowa.
IPAC umbrella ne na jam'iyyu gaba ɗaya da suke ba da shawara. Abin da zan gaya musu yanzu, lokacin zaɓe ya wuce, an gama shari'a, a duba ɗaya abin da talakawa suke a ƙasar nan, a taimaka talakawa aiki.
To da cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, gwamnatin tarayya ta yi gyara a tuhume-tuhumen da ake yi wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Ogun, Ladi Adebutu, da waɗansu mutane guda tara gaban wata babbar kotu ta jiha da ke zamanta a Abeokuta. An dai gyara tuhume-tuhumen ne domin karɓar Adebutu da kuma gurfanar da shi a ƙarar da aka shigar a watan Yuli shekarar 2023 kan zargin ba da waɗansu kuɗaɗe da sunan sayan ƙuri'a a ranar 18 ga watan Maris.
A watan Yuli na shekarar 2023 ne dai gwamnatin tarayya ta gurfanar da waɗansu mutane guda tara da ake tuhuma, yayin da aka rawaito cewa Adebutu ya tabbatar da wato Adebutu din ya bayar da kuɗaɗe a matsayin da suka shafi wanda za a bawa masu zaɓe domin sayan ƙuri'a. Kazalika kotun ta ci gaba da sauraron ƙara a yau, inda lauyan gwamnati Rotimi Jacobs ya shida kotun cewa an yi wa kotun gyara dangane da tuhume-tuhumen da ake wa ɗan takarar gwamnan. Gwamnatin jihar Kogi ko ta bayyana cewa babu ko ɗaya daga cikin kudadenta da ya ɓace, domin kowanne kwabanta na aiki ne ga ɗaukacin al'ummar jihar. Don haka gwamnatin jihar ta yi watsi da dukkanin wani yunkuri na waɗanda ta bayyana a matsayin masu aikata laifuka ke mai da martani a matsayin siyasa da kuma ɓata sunan tsohon gwamnan jihar Alhaji Yahaya Bello. Gwamnatin jihar ta Kogi ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ya fitar a birnin Lokoja, inda kuma yake mai da martani dangane da batun da ake yadawa. Haka zalika kwamishinan ya gargaɗi 'yan siyasa da su kaucewa al'amuran da suka shafi jihar Kogi na samar da ci gaba, kuma su daina alakanta al'amuran jihar da siyasa, domin gwamnatin jihar ba ta ce kuɗaɗen sun bata ba. Ministan kuɗi Wale Edun da kuma harkokin tsare-tsare na ƙasa ya tabbatar da cewar halin da ake ciki na kuncin rayuwa da tsadar rayuwa a Najeriya zai wato za a tabbatar da ganin an magance ba da jimawa ba. Gwamnan wato ya tabbatar da hakan ne lokacin da yake tsokaci dangane da halin da ake ciki a Najeriya. Ya kuma tabbatar da cewa dukkaninsu sun yi magana ne a lokacin da suka bayyana a wajen wata muhawara dangane da ɓangarorin da suka shafi tattalin arziki a gaban majalisar dokoki ta ƙasa a yau ɗin nan. Wale Edun ya kuma bayyana cewa Najeriya a matsayinta na ƙasa tana kan hanyar da za ta shiga cikin wato da ba za ta shiga cikin ibtila'i na tattalin arziki ba, wanda kuma ya tabbatar da cewa tun bayan cire tallafin man fetur ake bijiro da tsare-tsare domin magance ƙalubale. Yayin da farashin kayan abinci da sauran kayayyakin masarufi ke ci gaba da tashin goron zabi a kasuwanni, gwamnan babban bankin ƙasa CBN Olayemi Cardoso ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a samu sauƙi da kuma raguwar farashin kayayyaki a ƙasar nan. Karuwar hawa farashin kayayyaki dai a Najeriya na karuwa ne tsawon watanni 14 a jere, inda suka kai kololuwa a watan Disambar shekarar 2023, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta tabbatar. Yawan hawa farashin kayayyakin dai na shekara-shekara ya karu zuwa kashi 28.92 a cikin 100 a watan Disamba daga kashi 28.20 a cikin 100 a watan Nuwamba, yayin da farashin kayayyaki ya nuna karuwar kashi 0.72 a cikin 100 idan aka kwatanta da farashin watan Nuwamba na shekarar 2023. Sai dai kuma da yake yi wa 'yan majalisar wakilai ta ƙasa bayani akan yanayin tattalin arzikin ƙasa, gwamnan babban bankin ƙasa CBN ya bayyana cewa hawa farashin kayayyakin zai ragu zuwa kashi 21. Jami'an hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC sun kama Abubakar Ahmad Sirika, kanin tsohon ministan sufurin jiragen sama Sanata Hadi Sirika. Rahotanni sun nuna cewar hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama Sirika ne a ranar Lahadi 4 ga watan Fabrairu akan binciken da ake ci gaba da yi dangane da ministan sufurin jiragen sama na zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yayin da yake riƙe da mukamin minista da ana zargin Sirika da haɗa baki da karkatar da kuɗaɗen jama'a da bai kwangila da zamba cikin aminci da kuma karkatar da kuɗi sama da naira biliyan 8. A cewar EFCC, da kuɗaɗen na kwangilar jiragen sama guda huɗu ne daga tsohon ministan zuwa wani kamfani mai suna Egonos Nigeria Limited mallakin kaninsa. Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa a yau Talata ta bayyana cewa ta kammala aiki da kuma fitar da fasfo guda akalla 2,141,300 a shekarar 2023 kaɗai. Shugabar hukumar dai Caroline Wura-Ola Adeboju ita ce ta bayyana hakan yayin taro akan harkokin ƙasashen waje da aka gudanar ta kafar sadarwa allon na gaka. Hukumar ta bayyana cewa matsalar yawan ficewa daga Najeriya domin tafiya cirani na haifar da karuwa ta masu neman fasfo da ba a taba ganin irinsa ba, inda ta kara da cewa yayin da aka bayar da faso guda miliyan 1.300 a shekarar 2021, an karɓi guda akalla miliyan 1.500 da aka wato da ke wakiltar karin kaso 50 cikin 100 a shekarar 2022, amma a cikin shekarar 2023 an samu karuwar sama da kashi 100 cikin 100 tare da fasfo miliyan 2.141,300 da aka karɓa a shekarar 2023 da ta gabata.
Hukumar kera ta ƙasa ta bayyana cewa ba za ta yi takardar shaidar haihuwa ba ga kowane mutum da suka wuce shekara 18. Daraktan hukumar na jihar Oyo da Masa Akin Oyetunde shi ne ya shaida hakan ga kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a yau ɗin nan Talata a birnin Ibadan, wanda ya bayyana cewa hakan ya kasance ne bisa ga dokar haihuwa ta shekarar 1992. Daraktan na jihar ta Oyo ya ƙara da cewa dukkanin ƙananan hukumomin jihar suna da cibiyoyi na rijistar haihuwa da kuma mutuwa. Kazalika ya ƙara da cewa kowane ƙaramin wato kowace ƙaramar hukuma tana da wuraren rijistar haihuwa da ta mutuwa, inda ya kara da cewa babu wata karamar hukuma da ke da wuraren rajista guda uku. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa TUC da manyan ma'aikata na sarrafa abinci da kayayyakin sha sun gudanar da wata zanga-zangar lumana domin nuna adawa da umarnin da hukumar nan da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayar na rufe wasu kamfanoni da ke samar da barasa da a ƙananan mazubai da kuma mazuban leda a Najeriya. An gudanar da zanga-zangar dai a gaban ofishin hukumar ta NAFDAC da ke kan titin Apapa zuwa yankin Oshodi a can jihar Lagos. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta TUC Emmanuel Odogen ya bayyana cewa tun aka mayar da mutane da dama marasa aikin yi saboda matakin hukumar na rufe masana'antar. Odogen ya kuma bayyana cewa duk da cewa baya adawa da hukumar ta NAFDAC da gudanar da ayyukanta, amma rufe kamfanonin sun shafi rayuwar dubban mutane a lokacin da ake fama da kangin tattalin arziki a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta aiwatar da waɗansu matakai na rage farashin iskar gas samfurin LPG wanda ake amfani da shi wajen yin girki a Najeriya. Hakan zai tabbatar da wadatarsa a cikin gida da musamman gas ɗin da ake amfani da shi samfurin LPG. Karamin ministan albarkatun man fetur dai wato Ekperikpe Ekpo shine ya bayyana hakan a wani taro na tuntuɓar masu ruwa da tsaki a yau ɗin nan Talata a can birnin tarayya Abuja. Ekpo dai ya bayyana cewa ba da fifiko wajen wato wadata gas a cikin gida na ɗaya daga cikin manufofi da aka baiwa fifiko don tabbatar da samar da ci gaba ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa ta kawo ƙarshen rashin tsaro da kuma kare ɓangarorin tsaro a faɗin ƙasar nan. Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin ƙaddamar da sabbin jiragen yaƙi samfurin Attack guda biyu a kan wato da kuma wani jirgi na ƙirar King Air domin ƙarfafa kayayyakin yaƙi na sojojin saman Najeriya. Yayin da yake magana ta bakin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima a birnin Makurdi na jihar Benue, shugaban ƙasa Tinubu ya bayyana cewa jiragen za su ƙara haɓaka ingancin yaƙi na rundunar sojojin saman Najeriya wajen magance ƙalubalen tsaro da ake fuskanta, musamman kala-kala da suke bijirwa na zamani a cikin gida da kuma yankin faɗin yammacin Afirka. Sai dai kuma ya yi kira da tabbatar da da'a da bin ƙa'idojin aiki wajen tafiyar da ayyukan rundunar. Ministan babban birnin tarayya Abuja ya samu ke ya buƙaci masu hannu da shuni na babban birnin na Abuja da su tabbatar da wato da suke tsammanin cewa za a samar musu da abubuwan more rayuwa idan har sun gaza biyan kuɗin haraji. Ya tabbatar da cewar ba za su samu ayyukan more rayuwa ba tare da biyan kuɗin haraji ba. Wike ya bayyana hakan ne a ranar Talata yau ɗan nan kenan yayin da yake kaddamar da aikin gyaran tituna na tsawon kilomita 57 wanda ya ƙunshi hanyoyi guda 189 a gundumar Maitama da ke babban birnin tarayyar na Abuja. Ministan wanda ya koka akan yadda ya fuskanci turjiya tun da farko daga masu hannu da shuni na birnin tarayyar na Abuja kan yunkurinsa na samar da kuɗaɗen shiga ta hanyar biyan kuɗaɗen haraji, ya ci dole ne a ɗauki mataki. Ya kuma nemi afuwar mazauna yankin na Maitama akan matsalolin da ayyukan gyaran titunan ka iya haifarwa, domin a cewarsa ba za a iya samun ci gaba ba tare da sadaukarwa ba. Mazauna jihar Kano suna mayar da martani dangane da muhawarar da ake tafkawa kan batun biyan kuɗin fansa da yan uwa suke tarawa ga masu garkuwa da mutane. Muhawarar dai ta fara ne bayan da jama'a suka bayar da gudunmawa wajen haɗa kuɗi naira miliyan 60 domin ganin an sako waɗansu mata 'yan gida ɗaya 'yan uwa ga ɗaliba na biha bayan masu garkuwa da mutane sun kashe ta. A zanta wasu da wakilin Madu Ɗanladi Farin Gida, wasu mazauna birnin Kano sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da batun biyan kuɗin fansar.
Idan mutum.
To idan za a iya tunawa dai, wani a makon da ya gabata ne dai wani tsohon daraktan hukumar tsaron farin kaya DSS Mike Ejiofor ya bayyana cewa tun da farko ya amincewa da ra'ayin biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane, har sai da aka yi garkuwa da shi da kansa, kuma shi da iyalansa suka sha wahala ƙwarai da gaske wajen ganin ya samu yanci. Sai dai mazauna Kano sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi dukkanin abin da ya kamata domin magance matsalolin tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Hukumomin 'yan sanda a can jihar Anambra sun ayyana neman wani ɗan sanda mai suna Audu Amade ruwa a Jallo bisa zargin kisan kai a jihar. Jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Ikenga Tochukwu ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau. Ɗan sandan ya tsere ne dai bayan laifin da ake zarginsa da aikatawa har zuwa wato inda har yanzu ba san inda yake ba. Rundunar 'yan sandan ta buƙaci duk wanda ya san inda ɗan sandan yake ko kuma ya samu labarin inda yake, to ya kai rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa. Labaran ƙasa da ƙetare ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Ana ma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina faɗin duniya ta shafukan sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.